Hangen Dala ba shiga birni ba.
Majalisar Wakilan Najeriya ta ce cikin ƙudurori sama da 2,740 da ta karɓa a shekaru ukun farkon wannan zango, ta sahale guda 367. Jam'iyyar ADC a matakin ƙasa ta ce babu yawunta wajen rushe shugabancin jam'iyyar a nan Kano da aka jiyo Hajiya Naja'atu Bala Muhammad ta yi.
Naja'atu Muhammad, wani abu da ta yi yin kanta ne, ba wanda ya ce ta yi, kawo rudani ne.
Waɗannan da ma sauran batutuwan siyasa za su zo a cikin shirin Hangen Dala, har ma da dalilin jam'iyyar na rashin tabbatar da Malam Ibrahim Khalil a matsayin ɗan takararta na gwamnan Kano. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shirin a wannan rana zai fara ne da leƙawa majalisar dokokin ƙasa, inda ake sa ran majalisar dattawa bayan dawowarta daga hutu a wannan rana za ta mayar da hankali kan batun gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. Majalisar dai ana saka ran za ta nazarce ƙudurorin gyaran da suka haɗar da buƙatar ƙirƙirar sabbin jihohi da sabbin ƙananan hukumomi da gyaran iyakoki, sai kuma wasu sauye-sauyen tsarin mulki da ake ganin za su iya tasiri ga makomar siyasar Najeriya. Ɗaya daga cikin batutu wanda ya fi jan hankali shine ƙudurin samar da kujeru na musamman ga mata a majalisun dokoki, musamman da masu goyon bayan wancan ƙuduri ke ganin hakan zai ƙara yawan mata masu shiga harkokin siyasa da tsarin gudanarwa, yayin da masu adawa da hakan ke kallon ya kamata a fi mayar da hankali kan samar da yanayin da zai bai wa matan damar cin zaɓe a kujerun da ake da su maimakon ƙirƙirar sababbi. A gefe guda, majalisar wakilai ta ce ta yi nazarin kusan ƙudurori 2,747 tare da amincewa da sama da 360 a cikin shekaru ukun farko na wannan zango. Masana da yana ci gaba da faɗin kamata ya majalisar ta yi nazari kan dukkanin wata doka da ɗan ƙasar nan zai amfani da ita, ba wai kaɗai mayar da hankali kan wasu buƙatu na daban ba, tun da dai da bazar 'yan Najeriya ake taka waccan rawa. Kuma gabanin ganin yadda za ta kaya, bari mu dawo nan Kano da yanzu haka wata sabuwa ta kunno kai a jam'iyyar ADC biyo bayan sanarwar rushe shugabancin jam'iyyar daga bakin mataimakiyar shugabanta na shiyar arewa maso yamma, wato Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad. Batun da uwar jam'iyyar ADC ta ƙasa ke cewa ba da yawunta aka ɗauki wancan mataki ba. A ganawar mu da shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa, Honorable Balaraba Rufa'i, har ma ya ƙara da faɗin nan gaba kaɗan za su ɗauki mataki kan irin wancan riga malam masallaci.
A matakin ƙasa, jam'iyyar ADC ba ta da hannu akan wannan abu da aka yi. Ita Naja'atu Muhammad, wannan abu da ta yi yin kanta ne, ba wanda ya ce ta yi. Kuma ina tabbatar maka wannan abu da ta yi kawo rudani ne da kuma kawo rashin jituwa a tsakanin su shugabanni na jiha ƙarƙashin shi shugaba wanda jam'iyyar ƙasa ta sani, Alhaji Musa Ungoggo. Ba ta da hurumi ta zo bayan masu ruwa da tsaki a jam'iyya, kamar yadda aka ba da umarni cewar duka shugabanni wanda suke cewar suna tare da jam'iyya su ci gaba da shugabanci na riko zuwa wata 12, wanda kuma Musa Ungoggo shine wanda yake shugaba wanda amintacce ne aka sani a ita jam'iyya ta ƙasa.
Kuna cewa ba ta da hurumi, kuma bayan ana ganin ita ce mataimakiyar shugaba ta yankin arewa maso yamma ga misali. Anya a ce ba ta da hurumi?
Eh, abin da yasa na ce ba ta da hurumi, ni ma shugaba ne kuma daga Kano nake. Idan da wani abu na sako da aka ce a zo a yi a mataki na jiha, to ni ma ya kamata a ce ina da masaniya, ina daga ciki. Kuma shugabancin da suke cewa ita ce mataimakiyar shugaba, mukaminta a jam'iyyance bai fi nawa ba na shugaban matasa. Saboda haka wannan abu da ta yi ba ni da masaniya a kai. Na kuma tuntuɓi shugabanni na ƙasa. Ta ce shugaba ne na ƙasa, Sanata David Mark, ya Ce ta wannan aiki ba shi da masaniya, amfani da ake ma da sunansa a cikin wannan abu bata masa suna ne. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano su sani cewar Musa Shu'aibu Ungogo shine shugaba wanda mu muka sani a mataki na ƙasa. Waɗannan mutane da ta kawo, wanda suke kowa ya san mutane ne wanda suke ba a san su a wannan ma jam'iyya ba, yaran gidanta ne ta ɗauko ta ƙaƙaba, take so ta saka musu da shugabancin ADC, wanda kuma mu gaskiya jam'iyyar mu ba haka tsarin ta yake ba. Shi sa mu dole za mu ɗau mataki akan ita Naja'atu Muhammad, saboda ba wannan ne na farko da take raba kan jam'iyya ba.
Honorable Balaraba Rufai kenan, shugaban matasan jam'iyyar ADC a matakin ƙasa kuma ɗan takarar sanatan yankin Kano ta tsakiya. Dama dai ana ganin ba yau ne farau ba kan yadda ake kallon akwai jan zare tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar ta ADC a nan Kano, wanda har sai da ta kai ya zuwa wannan lokaci jam'iyyar bata iya fitar da wanda zai yi mata takarar gwamna ba. Ko da dai cikin wancan taro na manema labarai da Hajiya Naja'atu Muhammad ɗin ta gudanar a jiya, an jiyo tana zayyano wasu dalilai da ta ce sun dogara da shi wajen hana Malam Ibrahim Khalil takara.
Da Ibrahim Little da Ibrahim Khalil sun kai rubuta, suka yi yarjejeniya a rubuce cewar duk wanda kwamiti ɗin nan ta zaɓa sun yarda da shi. Abin da ya faru kenan. Kwamiti ɗin nan ba ni kaɗai bace a cikin kwamiti ɗin nan, saboda suna cewa kamar ni na hana Ibrahim Khalil. A kwamiti ɗin manya-manyan mutane guda bakwai, ku fito da Najatu ita kaɗai don rashin adalci, ku ce ni na hana a ba Ibrahim Khalil. Akwai abubuwa da kwamiti ta duba, ta auna na maganar adalci da yiwuwar cin zaɓe da karɓuwa da kuma aƙida ta mutum, wanda idan ta saba da aƙidar, misali a ce ɗan takarar gwamna bai yarda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ba, ya fi yarda da Asiwaju, ku faɗa min dalilin da yasa za mu ba shi takarar gwamna. Wannan shine maganar, kar a daɗa kar a raga. Kuma idan kuka yi Google za ku gani abubuwan da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a game da Tinubu. Ya goyi bayansa 100%. Ya ce shine ya fi cancanta wa 'yan Najeriya. Jama'a, halin da muke ciki, me ya same mu? Ya faɗa 2023, ya faɗa 2025, kowa in ya Googling zai gani. To yanzu ku, yanzu ɗan arewa, duk wanda ma zai zo ya ce muku Asiwaju ya fi kowa, da wani idan ya kamata ku kalle shi? Wai duk abin nan da ake ciki a arewa.
Hajiya Naja'atu Muhammad kenan, mataimakiyar shugaban jam'iyyar ADC a shiyar Arewa maso yamma. Kuma jam'iyyar na fama da wannan rikici ne gabar da jam'iyyar APC ke gudanar da wani taron haɗin kai domin dai ganin sun kai labari. Wanda ko a wannan rana gamayyar haɗaɗɗun ƙungiyoyin magoya bayan jam'iyyar a jihar Kano sun gudanar da wani taro, har ma sakataren ƙungiyar Comrade Muktar Audi Doguwa ke ƙarin haske.
Wannan coalition da muka yi, mun yi tunanin yi ne sakamakon yadda za mu fito kwanmu da kwarkwata mu ba jam'iyyar APC gudunmawa domin ta kai nasara shekara 2027. Wannan kuma mun yarda ne mai hakan domin ka ba da gudunmawa a dunkule zai fi ma'ana, mu yi magana da murya ɗaya zai fi tasiri akan duk abin da muke so ko duk wani kuduri da muke so mu aiwatar. Wannan shine dalilin coalition na ƙungiyoyin da muke da su, ƙungiyoyin da suka yi rijista ƙarƙashin ofis ɗinmu. Muka tuntuɓe su, chairman da sakatare da woman leader. Daga baya su ma suka ce suka tuntuɓi members ɗin ƙungiyar su, suka yarda za su zo su yi wannan coalition ɗin da mu domin mu ci gaba da gudanarwa da jam'iyyar APC ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya a aikin da ya kamata. Ai ita daman siyasa ita daman namba ce, kuma idan har ka ce kana yi mo in aka ce kai ku grassroots politicians ne kamar yadda shi jagoran me yake grassroots politician, to ai dole zaka samu jam'iyya kai tsaye ake bawa gudunmawa dama. Don haka yanzu a shirye muke da mu ba mai girma shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jihohi, hatta kansulolinmu da ciyamominmu. Wani ƙungiyar a shirye take ba dare ba rana, tunda mun dunkule mun zama mai masu magana da yawu ɗaya. Ƙungiyoyi ne akalla wajen 96 suka dunkule, saboda haka yanzu da yawu ɗaya za mu dinga magana. Kaga insha Allahu APC za ta tsinci kayanta a gindin kaba.
Comrade Muktar Aude Doguwa kenan, sakataren ƙungiyar gamayyar magoya bayan jam'iyyar APC. Kuma wala Allah irin waccar jajircewa ita ce ta sanya jam'iyyar ta tabbatar da shugabanta na nan Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, a matsayin jagoran shugabannin jam'iyyar na shiyar Arewa maso Yamma. Batun da hadimin sa Ishaq ɗan Labaran ke cewa ƙwariya ta zauna a gurbinta.
Mai girma gwamna, yadda aka ba wa mata tallafi na naira 50,000 50,000 na dogaro da kai, sama da mace 5,200 ne suka rabauta da wannan kuɗaɗe da aka ba su don dogaro da kai. Sannan muna godiya mai girma gwamna yadda aka ba da taki akan lokaci don a taimaka al'ummar jihar Kano.
Takin da shi kansa gwamnan ya ce bai aminta da yadda rabansa zai kasance ba, sai an sa muku masu sanya ido.
To idan ka duba mai girma gwamna, ba imaninsa ya bayyana ba, sama da tirela kusan 150 aka ba manoma kuma akan gaba.
Ai aka ba su ko aka siyar?
Aka ba su, aka ba su, magana aka ba su. To mutumin da aka cire wani kaso mafi yawa, gwamnati ta ce ka ba da kaɗan. To ai wannan shine dama jin kai. Sannan muna gode wa uwar jam'iyya ta ƙasa yadda aka zaɓi mai gidan mu Alhaji Umar Haruna Doguwa a matsayin jagoran ciyamomi na Arewa maso Yamma. Yau baka ga jajircewar da muke faɗa ba, da addu'o'in da muke, da kuma taimakon da shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa yake wajen taimakawa marasa shi da 'yan jam'iyya, sannan da bibiya da kyautata mu'amala wajen a tawo APC nan a gudu tare a tsira tare. Ba ga yadda ake kyautata mutanen nan ba. Sannan Nuhu Inusa Kwando yana daɗa tabbatar mana da cewa mu ci gaba da kiraye-kiraye da yaba wa shugaban jam'iyya don tabbatuwar wannan nasara ta wannan kujera da ya samu na shugaban ciyamomi na Arewa maso Yamma jihohin nan bakwai fa. Yanzu Dogo shine shugaban zauren ciyamomi na jam'iyyar APC. Sannan muna gode wa leader Honorable Alasan Ado Doguwa, duba da yadda ka ba da babura guda takwas, a daidaita sahu guda uku ga 'yan karamar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kade, babura a daidaita sahu guda uku dan dogaro da kai ta hannun Silan Shuwaki aka ba wa mutanen nan dan su je su dogara da kansu. Sannan mai girma gwamna, Allah ya sa idan kayi huɗu ka ƙara yin huɗu. Nuhu Inusa Kwando, Allah ya aiko da babban rabo. Sannan muna gode wa Abdulrashid Ruwan, shugaban karamar hukumar Doguwa, yadda ka ɗauki mata 900 aka koya musu sana'o'i na dogaro da
Irin waccar nasara da Isaac ɗan Labaran ke zayyanawa ne ya sanya aka jiyo Hajiya Hannatu Shekin na jingine tsarin jam'iyyar NDC Kwankwasiya tare da kome tsakar gidan jam'iyyar APC bisa ta gomashin da ta ce ta gani daga Honorable Dr. Abdul Fattah Zango.
Na fita daga jam'iyyar NDC Kwankwasiya, na koma jam'iyyar APC saboda Dr. Muhammad Musa Fata Zango, saboda na yarda da mu'amalarsa, na yarda da jajircewarsa, na yarda da tausayinsa. Mutum ne wanda yake hannunsa a buɗe, mutum ne wanda yake taimakon al'umma, mutum ne wanda yake taimakon marayu, musamman a ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya. Mutum ne wanda ko da yaushe ina za ka aikin Abba Kabir Yusuf, daga ina aikin Abba Kabir Yusuf. Yanzu shi ne ya bamu umarni ya ce mu je mu yi APC sak, kuma masoyi ne da mai girma gwamna. Yau gashi saboda bawan Allah nan na da jam'iyyar APC, kuma na yadda zan yi tafiya da mai girma Abba Kabir Yusuf, kuma zan tallata shi. Audu Fata Zango masoyin ka mai girma gwamna. Irin mutanen da muke nema a arewacin nan, saboda su ne mutanen da za su kawo mana ci gaba. Shi ne mutumin da ya yi takarar sanata a jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, ya kamata ka san Audu Fata Zango kullum dare rana aikin ka ike yi, ci gaban ka ike nema. Audu Fata Zango mutum ne gifted, mutum ne genius, mutum ne educated, mutum ne intellectual.
Hajiya Hannatu Shekin kenan, sabuwar mabiya jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, bari mu fara da jam'iyyar PDP, inda Ibrahim Tambari Kumbotso ke cewa lokaci yayi da za su tura matasa wakilcin Kano ta Tsakiya.
Dr. Nafi Sankar Mota Gadon Kaya. Mu 'yan jam'iyyar PDP muna goyon baya, kuma muna goyon bayan ƙungiyar kundin kaza ta jihar Kano. Sanin kowa ne wannan ƙungiya ba ta tallan ɗan takarar da ba zai iya ba, sai wanda zai iya tsaya da kafarsa. Ka kamar Dr. Nafiu, lokacin da ya yi takara a Tarauni Taref, da a ce ya je kotu, tabbas ina tabbatar maka sai an bashi zaɓensa, saboda yana da hujjoji masu ƙarfi. Amma saboda haka, duk da hakan, ya ce da magoya bayansa su yi haƙuri.
Amma hakan ba zai zama sarayar da haƙƙin al'umma bane gamsu?
A'a, ai idan kai haƙuri, Allah yana tare da kai. Wataƙila baka san me Allah ya aje maka nan gaba ba. Shi yasa ya ce da al'ummarsa su yi haƙuri, kuma in Allah ya da lokaci yayi yanzu.
Sai ce lokaci yayi yanzu kamar yaya?
Yanzu lokaci yayi da duk wani matashi da yake wannan yanki na Kano Central ya mara wannan bawan Allah baya, domin a baya mun tura mutanen nan masu shekaru.
Wanda sun je wannan wuri da dattawan nan, ba abin da suka tsina wa mutane, babu wani constituency project, babu komai. Amma yanzu kuwa matashi ne matashi ne, mu aje jam'iyya a gefe, mu mara wannan bawan Allah ba da Nafi'u Sankara. Insha Allah za a kai magaci kusan nan al'ummar Kano Central da matasa za su samu abin da suke nema.
Ka ce matashi ne, baka jin majalisar dattawa kuma kake magana?
Ai ka ajiye majalisar mai da taku, da taku shine ka taimaki wani, ka taimaki wani, ka taimaki wani, ka ga cewa kowa naka ne, shine da taku. Kuma mutumin nan kowa ya sani mutum ne mai dattaku, wanda cewa nasa nasa ne, wancan ma nasa ne, baya bambanta jam'iyya da wani.
Duk amma ta ina za ku iya ƙara fito da nagartar jam'iyyar PDP ga misali, bayan ana ganin kamar ta yi dogon suma a Kano?
Ai kan yi magana akan dogon suma, jam'iyyar PDP tana nan a jihar Kano kuma da ƙarfinta, kuma insha Allah wannan jam'iyya za ta ba wa mutane mamaki, musamman da dakta ya fito a cikin wannan jam'iyya.
Ibrahim Tambare Kumbotso, ɗan jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai batun auna nauyin shugabancin ƙaramar hukuma, inda shugaban ƙungiyar APC Media Elders, Honorable Bello Nera Sharaɗa, ke yabo ga jagoran ƙaramar hukumar birni, Honorable Salim Hashim Gwangwazo.
Muna ƙara gode wa mai girma zaɓaɓɓen ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar birnin kewaye, Honorable Salim Hashim Gwangwazo, da mai girma zaɓaɓɓen kansilan mu na mazaɓar Sharaɗa, Chief Whips na ƙaramar hukumar birni da kewaye, Honorable Aliyu Lasdon, yaƙi sai da kwamandan yaƙin Injiniya Abba Kabir Yusuf na mazaɓar Sharaɗa, kwamandan yaƙin Honorable Salim Hashim na ƙaramar hukumar birni da Injiniya Sagir Koki ɗan manzanmu na tarayya. Yanzu na ga 'yan hassada na mazaɓar Sharaɗa, 'yan Kwankwasiya makafi, waɗanda ba sa jin kunyar su zo su faɗa abin da ba haka yake ba. 'Yan Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa, waɗanda a lokacin da mai girma ciyaman Salim Hashim yana tare da ku a jam'iyya ɗaya da su Lasdon ɗin nan, sun fi kowa aiki, amma saboda hassada, saboda suna son ci gaban jihar Kano da ci gaban ƙaramar hukumar birni da mazaɓar Sharaɗa, kun zo kuna ta surutan wanda ba za su amfanar da ku komai ba. Mai girma ciyaman Salim Hashim yau ma ya gwangwaje makarantu a mazaɓar Sharaɗa da bencina na zama guda 200, Sharaɗa da Tukuntawa, kuma ta hannun zaɓaɓɓen kansila Aliyu Lasdon. Aliyu Lasdon ya kawo bohol bohol sama da guda biyar a mazaɓar Sharaɗa, an yi gyaran makarantu. Salim Hashim, mun yaba ma, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai. Mai girma Salim Hashim, ka taimaki al'ummar mu, ba butulaye bane ba. Muna yaba ma, muna gode ma bisa nasarori da ci gaban da kake kawo al'ummar mazaɓar Sharaɗa. Siyasa muke yi, kuma siyasa muke yi, siyasa kuma za mu ci gaba da yi. Wannan tsarin da mahassada, 'yan hassadar makafi, 'yan hassada waɗanda ba sa son nasara, waɗanda su in dai ba Kwankwasiya kake ba, duk abin da kai ba kai daidai ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, bana sai kun ɗanɗana kuɗanku ta siyasa hannun.
Ba wai iya Bello Naira Sharaɗa da ke yabo ga shugaban ƙaramar hukumar birni ba, hatta a ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai Hussaini Muhammad na Baga ya shigo da faɗin yankinsa ya ɗauki saiti ƙarƙashin Honorable Ali Musa Haduwaka.
Da shigo ka karamar hukumar Kumbotso, kana ta abubuwan alkhairai da yawa. Dan ajiya ma daga cikin yan gwagwarmaya ka zakulo wasu da yawa, ka dan ba su mukamai. To gaskiya alhamdulillah, ka tabbata dan amanar mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wasu sai su ce ba da mukaman ba, aikace aikacen da ake sa ran zai yi, ga misali, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Aikace aikace fa da yawa, yana ayyuka, yana iya ƙoƙari. Dan in ka tsaya ka duba, ya tattaimaki mutane da yawa, ya kafa abubuwa, ya babba da tallafi, ga kuma empowerment. Muna sa ran in Allah ya so yarda cikin watan nan ma, kai ko gobe ma, muna sa ran wani rabul Almusa Doka zai iya yin empowerment. Dan karamar hukumar Kumbotso kowa sai an taba hantarsa in Allah ya so yarda, domin ya tabbata gwarzo, ya tabbata ɗana mai girma gwamnan Kano. Da haka muna kira da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka riƙe mana wannan ciyaman din namu sosai da sosai, ka bashi kayan aiki domin zai maka ayyuka. In Allah ya so ya yarda, babu karamar hukumar da ta riga Kumbotso zuwa a zaɓen 2027. Kuma muna kira da yan karamar hukumar Kumbotso su fito su ba wani rabul Ali Musa Hadoka, musamman Hassan da Usainin sa, Honorable Idris Dan Kawu da Honorable Mudassir Ibrahim Zuwa ciki, su ma su fito su taimaka a haɗu a yi ayyuka sosai, murhun nan guda uku ya tabbata karamar hukumar Kumbotso.
Kuna ganin jam'iyyar APC ta yi abin da watakila al'ummar Kumbotso za su ƙara ce mata san barka?
Alhamdulillah jayin, in Allah ya so ya yarda karamar hukumar Kumbotso ta hau saiti, dan Honorable Ali Musa Hadoka zai rungumi kowa da kowa, za a yi ayyuka na alkhairi sosai. Dan mu jiya dai kan masha Allah, daga cikin yan gwagwarmaya ma gashi nan an tsuntsunto wasu an musu mukamai. Alhamdulillah, karamar hukumar Kumbotso ba baraka.
A kwana 100 da ya yi, me za ku iya cewa yau tafi jiya?
Gana ta gaskiya, Honorable Ali Musa Hadoka a kwana 100 nan yayi ayyuka da yawa, ayyukan da ya ba za su misaltu ba.
Kalaman na Husaini Muhammad na Baga ya zo daidai da na Abdulhamid Dan Malam Sheka da ke martani ga waɗanda ke ganin baiken kamun lodayin shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Kai ɗan mutanen kuyanta inda na zo in mayar da martani daidai da irin ka ba nan mai girma SAC Alhaji Janar Gwada ya fi ƙarfin ya zo kai magana akan sa ya zo ya mayar da martani. Shi kansa mai gidan kama mai girma SA Alhaji Janar Gwada ya fi ƙarfin sa. In zaka tallata Umar Bello, ka tallata shi, tunda kaga al'umma karamar kuma Kumbotso ba su karɓe shi ba, kuma su kansu 'yan jagwalgwalin bana ɗin ba su ma ba su karɓe shi ba, saboda sun san yanayin kankin da suke masa. Dukkan abin da za a yi masa inda an ga ya gama buƙatar sa bata biya ba, komawa gefe yake, babu sannu, babu madalla, babu waiwaye, babu zuwa jaje, babu abin da yake yi. Haka in ka sai zaka tallata shi, ka san wahala zaka sha. Shine sai ka fake da hasara da kiyayya domin ka ce zaka tallata shi. Ko shi wancan coach da ya takarar majalisar jiha da kake tunanin zaka tallata shi, waye karɓe shi a cikin tsarin jam'iyyar ta kuma jagwalgwalin bana? Waye karɓe shi? Ba ta shi ake ba, saboda duk an san duk wanda suke tsaye takara cikin jam'iyyar APC su ne gogaggun mutane wanda in an sha Allah mai girma gwamna Abba Kabiru su ya ba da umarni a yi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Kuma ko ba mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bai ba da umarni ba, kai yanzu Balla ya isa ya ce jaja da dan kawu da dan kawu din da yaƙin abubuwan alkhairi, laifin wane ne? Laifin wancan tsari ne wanda ba so ake a taimaki al'umma na ƙasa ba. Tsari ne kawai na mutum ɗaya shi ake so ya amfana. Yanzu samun wani shigowarsa jam'iyyar APC, mai girma da dan kawo na dimbin abun alkhairi ne baya yi, ya ba da mashina, ya raba jari, ya yi dukkan abubuwan alkhairi. Yanzu ga titi nan da yake mana daga babban layi zuwa bus stop. Ina kira ga mai girma Idris dan kawo ma titin nan na ga ana neman aiki ya tsaya. Dan haka a cigaba da wannan aiki, aiki ne muhimmi a gurin yan sheka, domin ƙuri'un sheka gaba ɗaya na majalisar dan kawo ne. Haka mutan su Ibrahim Zawaciki, wannan mai gonar ofa, wannan mai gonar mashina, kai shiga da shi a jari na siyasa. Ta haka kake yayi taba sai Alhaji na Goda mu ne daidai kai a siyasa. Alhaji na Goda ƙarfin ya zo ya baka amsa domin kan kai magana a kansa. Sai Alhaji na Goda dukkan wakilcin da ake buƙata da yan rediyo, mu yan karamar hukumar Kumbotso, musamman yan rediyo mi da ingancin Alhaji na Goda.
Abdulhamid Dan Malam Sheka ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da ɗan gwagwarmaya ambasada Mansur Haruna ɗan Dago ke cewa tabbas Haduwoka ya cancanci yabo, musamman kawo haɗin kai a ƙaramar hukumar Kumbotso, har ma yi wani kira kan abin da ke faruwa ga shugabancin tashar Rami.
Mai girma Haduwoka ɗan gwagwarmaya ɗan kishin ƙasa wanda alkhairi ya kawo shi da ƙoƙarin kawo gyara da ci gaba ƙaramar hukumar Kumbotso. Babu shakka ka cika abin alfahari, kuma duk mutumin da ya kalubalance ka a tsarin gwamnati ina ga bai san abin da yake yi ba, domin mutane da suke shiga suke sukar tsarin da ka zo da shi na maslaha da daidaito. To ina ga wannan tsari ne mutum ma ya shiga tsarin Ubangiji, domin Allah ne ya ce duk nagartaccen shugaba ko jagora ko ma wane ne ya kawo maslaha da daidaito a cikin al'umma, hakika mutum ne da yake da nagarta. Wannan abin da kai na ƙoƙarin kawo sulhunta jagororinmu da suke da matsala a Kumbotso, hakika mai girma gwamna alkawarin da ya kai masa ka tabbatar da al'umma zaka iya cikawa. Illa iyaka akwai abubuwan da suke a ƙasa ƙasa, musamman tashin nan tarami. In ka ɗauki Aminu Zau, kaga shi ma ɗan jam'iyyar APC ne, ɗan gwagwarmaya ne, kuma ya taimaki tsarin Abba, irin fastoci da wasu abubuwa da yawa da ya taimaki mai girma gwamna, kuma yake taimaka Kumbotso da matasanmu na karamar hukumar Kumbotso a wannan tasha da sauran damar da ya samu a gurin zaɓe da sauransu. To abin da muke buƙata a samar da maslaha a tsarin nan na tashar Rami. Ya daɗe yana riƙe da gurin nan. Mai girma shugaban karamar hukuma, ka kira su a zo a zauna a samu fahimtar juna, ya ci gaba da neman arziki, domin na yi imani a ɗabi'unka da halayyarka da mutuncinka, ƙoƙari kake ka sama wa mutane abin da za su yi, baka ƙoƙarin raba mutane da abin da za su yi. Ni na san ka, na san darajarka, na san karamcinka. Ina roƙonka a matsayina na masoyinka, amininka, ɗan uwanka, kuma wanda kake jagoranta ta a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina roƙon mai girma ɗan kawu, ina roƙon mai girma Mudassir Zawa ciki a matsayinsa na yan kishin ƙasa waɗanda suka yadda an haɗa aiki tare. Ina roƙon mai girma Hassan Garban ƙauye Farawa, tsohon ciyaman jagoran mu, da cewar ku saka baki mai girma shugaban ƙaramar hukuma wannan bawan Allah Aminu Zob ya yadda ya mai da shi.
Batun na ambasada Mansur Haruna ɗan da gona zuwa ne a gabar da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotsan Honorable Ali Musa Haduwoka ke bikin cika kwana 100 a kujerar mulki, har ma yi naɗin masu taimaka masa. Batun da hadimin ɗan majalisar tarayya Nura Elwai ke zuwa da saƙon taya murna.
Yadda ka gwangwaje SA Forum na Honorable Idris Dan Kawu da kujeru, irin wayannan zinduma zindiman kujeru da ka bamu, Allah ya sa kama da alkhairi. Su kuma yan uwanmu muna taya su murna, tun daga kan shi Datta Hera kenan, kansilan lafiya, zuwa ga Risi, ga Dan Bayo, duk kujeru ne wanda aka bamu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ina ƙara miƙa godiya ta ga uban tafiya Madugu, wato Honorable Idris Dan Kawu, da irin wannan katafaren ƙoƙari da kake yi, muna roƙon Allah gada Allah ya gajiyar da kai, Allah ya baka ikon ka ci gaba da yi. Da kuma dan uwanka wato dan majalisar jiha wato Honorable Ibrahim da ciki, shi ma muna mika godiya a gare shi. Duk irin wannan jajircewar da kuka yi ita ta kawo mu wannan lokaci da muke na ake amfanar wannan gashin naku da ake ci ba hayaki. Sannan ina mika ta'aziyya kuma da dan uwa wato Wani Rabi babban wando na rashin mahaifi da muka yi, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe.
Da kalaman na Nura LY Kumbotso za mu gangaro ƙaramar hukumar Gwale, yankin Jayan Makera, inda har yanzu ake ci gaba da neman aikin hanya da gyaran magudanar ruwa da kuma aikin makabarta har ma da jika makoshin al'umma, wanda Aminu Tabo Mai Sheshe ke ƙara zuwa da ƙoƙon bara.
Muzambil Ibrahim Lulu, ƙarshen abin da ka tambaya shi matsala a alkhairi ce. To akwai rago aikace aikace wanda ban faɗa ba. Akwai Abdullahi Rosi wanda aka ɗauke shi aikin shara wanda yake permanent and pensionable a wannan unguwa. Lokacin Karota mun yabi mutum 27 wanda suka zama ma'aikatan hukumar Karota amma marshal a wannan ƙaramar hukuma ta Gwale, watan Ja'in Makera. Bayan haka a lokacin mun kuma ƙara mutum 32 su ma marshal a ƙaramar hukumar Gwale, musamman Ja'in Makera. Sannan in ka tafi Bandawari na ma mun yabi mutum 20 su ma marshal a ƙaramar hukumar Gwale. To Muzambil Ibrahim Lulu, a haka mu saurara, mu Iraniyawa ne, mu kowace shirin yaƙi ne da mu. Tun da ka nemi maslaha kai a kanka mu tsaya, amma maganar Garba Diso ba za mu tsaya a kanta ba, don ba mu ga amfaninsa ba, bai amfani da komai ba, kuma bai aiki a komai ba. Bayan haka transformer da take Ja'in Makera guda uku, Malam Ibrahim Shekarau shine ya kawo ta, kuma a wannan gwamnatin muna cikin ta. Ka gaya min aikin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo, kuma a wannan transformer ake amfanuwa da ita. Sannan ba za mu zaɓi ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya ba, musamman Garba Diso da shi wanda aka kakaba mana a jam'iyyar APC, wato ɗan Jummai.
Amma baka jin ana ganin kamar jam'iyyar ku ce ta sa cewa ga wanda za ta yi wannan? Ba a ce watakila kun bijirewa umarnin jam'iyya ba?
Ba bijirewa muka yi ba, lokaci bai kure ba, domin akwai wanda suka fi cancanta. In ka ɗauko Abiya ya fi wanda aka ɗauko, in ka ɗauko Injiniya Mukudadu aka ajiye shi majalisar jiha, shi ma ya fi wannan.
Amma ba su da kansu ana ganin kamar har da watakila amincewar su fa da aka fitar da waɗancan
Har abada in kana da ubangida ka ga mutum ubangidanka bai daidai ba, ka nuna ma hanya ka ce yalla bai, wannan abun ba daidai ba ne, to su ba za su iya haka ba, su yan yas ne. Saboda haka maganar wasu sola a Jayin Makera ba ita muke buƙata ba. Mu maganar mu makabarta, ya zo a zo a gyara makabarta, ya za a yi mai girma gwamna ya zo ya gyara mana titi da ya tashi daga farkon gidan mai gari ya wuce har ya Gusau. Wannan shine burin mu. Mai girma gwamna mun faɗa da yawa, amma ina kira da mataimakin gwamna, domin me an ce 60-40, muna kira da shi mataimakin gwamna Murtala Galadima Garo, shine uba a gare mu, shine muke tare da shi ko da yaushe. Mu yan gidansa ne, mu yan gidan Abdullahi Dani Muhammadu Gwarza ne, mu yan gidan Babba Da Gundu ne, mu yan ahalin gidan tsohuwar jam'iyyar APC ne. Muke roƙon dan Allah a taimaka a yi mana wannan aiki na Ja'in Makera. Kuma ina sanarwa cewa wannan abu zai lafa in Muzambil Ibrahim Lulu ya so ya lafa ya lafa, in bai so ya lafa ba to bismillah.
Aminu Tabo Mai Sheshe, ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.